Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin daren farko. Shikenan dai na gane. Abdul baya so ya buɗe bakinsa ya ce yana so na ne. Amma idan ba haka ba, ai shi so ba ruwansa da dukiya, kyau ko kuma asali. Husna ta faɗa a karo na farko tun lokacin da muka fara shirar tamu. Ba haka ba ne Husna, na ce da ita a taƙaice. Allah sarki, a nan muka dakata a cikin littafi na biyu, da kuma shige cikin kashi na uku kai tsaye. To Abdul, menene idan ba haka ba ne ba? Husna ta sake tambaya ta. Murmushi kawai na yi, ban tanka mata ba a maganar da take. To shikenan Abdul, ni ina son ka, tunda kai ba za ka iya faɗa. Husna ka ce, kina so na kuma Husna? Na tambaye ta ina mamakin abin da ta faɗa min. Eh Abdul, ina son ka, kuma har cikin zuciyata ƙaunar ka nake. Zan aure ka. Husna ta sake faɗa lokaci guda. Ta zuba min kyawawan fararen idanunta. Har na buɗe baki zan yi magana, Mubarak ya yi sauri ya sa hannunsa ya rufe min baki, sannan ya dubi Husna ya ce, shikenan Husna, mun gode da ƙaunar da kika nuna a gare mu, kuma insha Allah shi ma Abdul ɗin ya amince da ke. Mubarak kenan, ai ba shi ne ya faɗa da kansa ba cewar ya amince da ni a matsayin masoyiyarsa. Kaga kuwa aini gani zan yi kamar bai aminta da ni ba, Husna ta faɗa. Dubanta kawai Mubarak ya yi sannan ya ce, Husna, ina so ki gane cewa ni da Abdul abokai ne na gani na faɗa, wanda abotarmu ta karaɗe ko'ina. Hakan ta sa na san abin da yake so, kuma shi ma ya san duk wani abin da nake so. Bari ki ji na taƙaice miki Husna, tun daga lokacin da muka je ɗaukar Khadija amarya, lokacin da ya yi magana da ke a wayar Sadauki, aiko shi sai da ya bayyana miki, sai da ya yaba miki, kuma tun a lokacin yake ya ce kin kwanta masa a rai. Kin ga kuwa ai dole na ce da ke ya amince. Ba abin da Husna ta ce sai kawai ta mai da dubanta inda nake, sannan ta buɗe baki da niyyar ta yi magana. Kar ki damu Husna, haka ne, duk maganar da Mubarak ya faɗa miki gaskiya ne, don kuwa tun lokacin da na fara sauraron zazzakar muryarki na ji kin kwanta min a rai, na ji ina ƙaunar ki. Sai dai kuma lokacin da kika fara yi min wannan abin da kika kira shi da suna wasa ne, na fara tsorata da lamarinki. To na ji daɗi yayana Abdul da ka amince da bukatata a gare ka, don haka sai mu yi saurin komawa inda ake taron, Husna ta faɗa. Babu wanda ya mata musu a cikinmu game da maganar da take, sai kawai muka juya muka nufi inda ake taron. Muna tafiya muna ɗan shira a tsakaninmu, muna dariya kamar ba mu ba ne muke faɗa ɗazu ba. Muna karasawa wajen muka samu guri muka zauna. Abin yayi matuƙar bawa mutanen da ke wajen mamaki, hatta Khadija da angonta Sadauki abin ya ba su mamaki. Nan fa gurin ya ɗauke da haya hauki game da tafi. Bayan an gama komai sai kawai muka ɗauki amarya da kawayenta muka wuce kai tsaye zuwa gidan ango Sadauki, inda amarya Khadija za ta tare. Bayan gabatar da komai da ya kamata abokan ango sun yi, sai kawai kowa ya fara watsewa. A lokacin ne nace da Husna ta zo ta hau motar na kai ta gidansu, in ya so shi kuma ɗan Fulani sai ya hau ta Mubarak. Haka kuwa aka yi, Husna ta hau gami da imin kwatancen inda unguwarsu take. Da haka har muka karasa bakin ƙofar wani tangareren gida na gani na faɗa. Umarni ta min da na tsaya a ƙofar gidan, ban yi mata musu ba, kawai na taka birki na tsaya. Yaya Abdul, na gode, ni zan shiga. Don haka ba ni wayar ka na sa maka nan ba ta, Husna ta faɗa tana murmushi game da watsa min kyawawan fararen idanunta. Kirjina ne kawai na ji ya fara bugawa da ƙarfi. Na dube ta har cikin idanunta sannan na ce, Husna, ba ni da waya wallahi, don a gaskiya kuɗi ne ba ni da haka, ba ni da. Hakan ya sa na saida ta na cika na siyi waɗannan kayan da ke jikina. Ina maganar ina mata nuni da kayan da ke jikin nawa. Baka da waya kuma Abdul? Husna ta sake faɗa da alamar mamaki karara a fuskarta. Murmushi kawai na yi sannan na ce, ƙwarai kuwa Husna, ba ni da waya. Bar ma ki ji na faɗa miki gaskiya. Ko wannan motar da kika gani da ita ba tawa bace ba, ta wani abokina ce, Muhammad ɗan Fulani. Na karɓi aranta ne musamman don zuwa ɗaukar amarya. Abdul, kar ka damu, ai arziki nufi ne na Allah. Kai ma wata rana idan da rabanka sai ka ga ka samu Husna. Ta faɗa har yanzu dai idanunta suna kaina, ta ki kawar da su. Murmushi kawai na yi, ban ce da ita komai ba. Abdul, ni zan wuce, don haka yaushe za ka dawo gare ni?
Ke ce za ki faɗa ai Husna, don ni duk lokacin da kika ce na zo, zan iya dawowa gare ki, don ko kunnuwana ba sa gajiya da jin waɗannan zakakan kalaman naki. Haka kuma idanuwana ba sa gajiya da ganin wannan kyawawar surar taki, na ce da ita ina murmushi. Wannan maganar da na faɗa ba ƙaramin faranta ran Husna yayi ba. Ta dube ni ta yi dariya, wanda ya tona asirin kyawun jerarrun fararen hakoranta. Dimple da ke ɓoye cikin kumatunta ya bayyana a fili, sannan ta ce, "Gaishe ka sahibul kalam, gaskiya na ji daɗin waɗannan kalaman naka, don haka idan har ba za ka damu ba kuma ban takura maka ba, zan so ka dawo gobe." "Babu batun takura a nan Gimbiya Husna, Allah ya kai mu goben, ni kuma na yi miki alkawarin zuwa." Haka muka yi sallama ni da Husna, kowa zuciyarsa a cike da farin ciki game da annishuwa. Na ja motar na bar ƙofar gidan ina tafi ina tunanin haɗuwa ta da Husna. Na tuna kamar ba ita ce muke faɗa da ita ba don lokaci kankani da ya wuce, amma gashi yanzu ta zamto masoyiya ta hakika a gare ni. Lallai rayuwa babu ta yadda ba ta juyawa. A haka har na karaso ƙofar gidanmu. Tun kafin na buɗe na fito daga cikin motar na hango ɗan Fulani kamar an cillo shi yana zuwa, ko sallama bai yi a gare ni ba, ya hau jaraba da cewa, "Haba malam, ya zaka min haka? Kawai zaka je ka zauna tun ɗazu ina jiran ka, zaka zo ka ban motata, ni ma ai akwai inda zan je da ita." "Yi haƙuri mai arzikin mota," na ce da shi ina murmushi, saboda na riga da na san halinsa. Abu kaɗan idan aka yi masa zai hau mutum da masifa. "Eh na ji, ni mai arzikin mota ne, amma ai duk da haka na yi ma rana tunda na baka ka kai wannan yarinyar da ta zuba ma ruwan lemo a fuskarka," ɗan Fulani ya faɗa yana huci kamar wani kumarcin maciji. "Kwantar da hankalinka abokina, gobe za ka raka ni gunta, don ko ta ce na je zance." Ɗan Fulani ya ɓata rai da ya ji na ce za mu je gun Husna zance. Ya dube ni ya ce, "Gunwa za mu je zancen? Ina fata ba yarinyar nan marar tarbiyya da ta zuba ma ruwan lemo ba." Na yi sauri na dube shi da alamun mamaki sannan na ce, "Me ya faru idan ita ɗin ce?" "Babu abin da ya faru, kawai da ya ce ma zan yi ba zan je gare ta ba." "Me yasa ba ka zuwa gare ta, ɗan Fulani?" Na tambaye shi da alamar mamaki. "Ai yarinyar ta gama fice min wallahi, dan tun daga lokacin da ta watsa ma ruwan lemun nan na ji na tsane ta, kuma kai ɗin ma dan baka da zuciya ne shi yasa har ka koma inda take, har ma kake min ikirarin kun fara soyayya da ita," ɗan Fulanin ya kuma faɗa. Murmushi kawai na yi sannan na ce, "Gaskiya kana da saurin zuciya abokina, ko dan kai ɗan Fulani ne yasa kake haka. Kaga malam, ba na makullin mota ta in wuce, ni na gaji da waɗannan banzayen maganganun naka marasa tushe." Ban yi masa musu ba, na mika masa ɗan makullin motar na koma gefe na tsaya ina kallon sa. Ya tada motar sannan ya bata wuta, lokaci guda ya sa mata giya ya fisge ta, bai ko dubi inda nake ba, ballantana har ya ga hannun da nake ta faman ɗaga masa. Ina nan a tsaye har sai da na daina hango danjar motar tasa sannan na shiga gida. Kasancewar ɗaki na a bakin ƙofa yake, sai kawai na shiga, ban tsaya ɓata lokaci ba, na cire sabbin kayan nawa na ajiye a gefe guda don kar garin gugar nasu ya ɓace. Don kuwa ɗazu nake sa ran komawa gun Husna gobe. Don da su nake sa ran komawa gun Husna gobe. Bayan na saka tsoffin kayana sai kawai na yi tsalle na hau kan tsohuwar katifata. Nan kura ta turnike kamar ana sukuwar dawakai. Amin, bayan na saka tsoffin kayana sai kawai na yi tsalle na hau kan tsohuwar katifata. Kura ta turnike kamar ana sukuwar dawakai. Nan fa gadon bayana ya sage saboda buguwar da na yi a jikin busasshiyar katifar tawa. Ban san lokacin da na yi kara gami da miƙewa tsaye ba. Na daɗe a tsaye bayana a sankare kamar wanda aka dake ni da sanda, sannan na samu bayan nawa ya ɗan dawo saiti. Na ɗan karasa inda katifar take, na hau cikin sanda don gudun abin da ta yi min ɗazu. Na jingina da bango ina tunani da nazarin yadda soyayya ta za ta kasance da Husna. A haka har bacci ya zo ya ɗauke ni. Zafin ranar game da haskenta suka doki fuskata. Na yi sauri na tashi daga nan nauyin baccin da nake, na ga ashe ma gari ya waye har rana ta fito. Abin da ya yi matuƙar bani mamaki saboda wannan makarar da na yi, don kuwa ni a iya sani na, na san na kai shekara 3 ban makara irin yau ba.
Na yi sauri na miƙe daga kwancen da nake, sannan na je na yi alwala na yi sallah. Bayan la'asar ta yi, mun yi sallah, na je na yi wanka, na shirya tsaf, na sa kayana, sannan na kama hanyar zuwa gidansu Gimbiya ta Husna. Na daɗe ina tafiya da kafafuna sannan na samu na karasa ƙofar gidan. Aiko tun kafin na tsaya na ga ita ma ta fito, kamar ta san cewa na iso. Da tattausan murmushinta ta tare ni, sannan ta yi min umarni da mu karasa cikin gidan nasu. Ban yi mata musu ba, ta shige gaba na bi ta a baya har muka karasa cikin farfajiyar gidan. Cikin gidan an ƙawata shi da kayayyaki na alatu da jin daɗin rayuwa. Ga shuke-shuke masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Furanninsu sai ƙamshi suke ƙarƙashin wata bishiya zaitun. Nan ne inda Husna ta tanada mana, ma'ana nan ne inda za mu yi shirar da ita a wannan yammaci. Bayan ta nuna min wata kujerar roba da take girki a gun, su biyu suna fuskantar juna, sai kuma ta ɗan wani taɓar, sai kuma wani ɗan tebur da aka ajiye a tsakiyar kujerun, ma'ana su ne suka raba tsakanin kujerun. Ban jira komai ba na karasa na zauna, ita ma ta zo ta zauna a ɗaya kujerar, muna fuskantar juna ni da ita. Babu wanda ya ce da wani ƙala, sai da muka ɗauki lokaci muna kallon kallo ni da ita. Sannan Husna ta katse shirin namu da murmushinta mai ɗaukar hankali, sannan ta fara yi min magana da ‘yar siririyar muryarta mai kamar ana busa sarewa, ta ce da ni, "Yaya Abdul, ashe dama za ka zo?" Murmushi kawai na yi sannan na dube ta har cikin idanunta na ce, "Haba Husna, menene zai hana ni zuwa gare ki in har ina raye? Gaskiya na ji daɗin wannan zuwanka sosai, don wallahi jiya kusan kasa bacci na yi saboda kewa da kuma tunaninka. Har ma so nake gari yau ya yi saurin wayewa na kira ka na ɗan ji muryarka. Sai kuma na tuna ashe baka da waya." Husna ta sake cewa da ni tana wasa da yatsun hannunta. Murmushi kawai na yi sannan na ce, "Kar ki damu Husna, ai gashi na zo gare ki, don kuwa ni ma kaina sai da tunaninki ya dinga kaiwa da komowa a cikin zuciyata. Na ji babu wacce nake ƙaunar sake gani kamar ke. Kunnuwa na kuma muryarki kaɗai suke buƙatar su ji, nima na yi mata wannan furcin. Na gode ƙwarai yaya Abdul ɗina, gashi kuma mun tsaya sai zuba muke, ko ruwan sha ban kawo maka ba. Na barka da yunwa game da kishin ruwa." Husna ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa tsaye daga kan kujerar da take. "Husna kenan, ai ni babu wata yunwa da nake ji a halin yanzu tunda ina tare da ke. Haka kuma zan iya shafa tsawon wasu kwanaki ba tare da na ci ko na sha wani abu ba idan har kina kusa da ni, don kuwa sautin muryarki shi kaɗai yakan gusar min da yunwa da nake ji. Haka kuma ganin wannan kyakkyawar fuskar taki mai annuri yakan kawar min da ƙishirwar da nake ji," na ce da ita. Limshe idanunta kawai ta yi sannan ta buɗe ta dube ni ta ce, "Yaya Abdul, kalamanka suna matuƙar burge ni, ina jin daɗin su sosai da sosai, don haka jira ni ina zuwa." Tana maganar ta kaɗa kanta ta nufi cikin gidan nasu. Na shiru ina tunanin wannan hali na mutunci da Husna ta yi min. Na dubi girman gidan game da tsarin da yake da shi, na kuma tuna yadda tsarin namu gidan yake na kasa ne, haka kuma ya tsufa don ɗan kujejin rufinsa duk ya yi baki saboda yawan shekarun da ya shafe. Muna matuƙar shan wahala, musamman ma idan lokacin damuna ne, don kuwa idan har ana ruwa to kusan a tsaye muke kwana saboda fashewar da rufin ɗakunan gidan namu ke da shi. Na girgiza kai na tuno cewa wai idan zan yi aure dole sai dai a bani ɗaya daga cikin tsofin ɗakunan da ke cikin gidan na tare da amaryar tawa. Anya kuwa Husna za ta amince, ita da take zaune a cikin wannan katafaren gidan? Na tambaye kaina lokaci guda ina tunanin girman matsayinta. Me zai hana ta amince idan har tana ƙaunar taka? Wata zuciyar ta faɗa min. Gaskiya akwai abin mamaki idan har Husna za ta iya zama a gidanmu, don kuwa ko kusa bai yi tsammani da irin gidajen da 'ya'yan manyan masu kuɗi suke zaman aure a ciki ba. Sau da dama nakan ga babu wani da yake auren 'yar gidan mai kuɗi sai 'ya'yan masu kuɗi ko kuma 'ya'yan sarakuna da kuma manyan 'yan siyasa. Haka kuma sau tari 'ya'yan talakawa sun fi auren ruwansu, ma'ana 'yan uwansu talakawa. Ban gama tunanin da nake ba sanadin zazzakar muryar Husna da take min magana. Firgigit na yi saurin ɗaga kaina na dube ta, sannan wani ɗan fatalwan murmushi ya subuce daga fatar bakina. "Yaya Abdul ɗina, tunanin me kake haka?" Husna ta tambaye ni tana kallo na. "Tunani kuma Husna?" Na maida mata tambayar da take a gare ni. "Eh, tunani mana Abdul, dan Allah tunanin me kake?" Ta sake tambaya ta. "Husna, tunanin yadda rayuwarmu za ta kasance gaba nake yi, musamman ma idan na tuna yadda za mu rabu da ke.
Na yi mata karya a karo na farko, wanda ni kaina na san ta gane hakan. Kuramin ido ta yi kamar wacce za ta gano abin da ke damuna, sai kuma lokaci guda ta yi murmushi, ta zauna a kujerar da ta tashi ɗazu. Allah sarki. To dan zan dakata a nan, sai kuma haɗe a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, kuma huta lafiya.